Bari in sake zuwa gare ka, Garba Suleiman. Shin me za ka ce game da manufofin 'yan takarar su biyu a taƙaice?
To, masu kallon mu a wannan lokaci, abin da zan iya tofa albarkacin bakina game da wannan 'yan takara shine ita dai Kamala Harris, wanda take fafatawa neman kujerun shugabancin ƙasar nan na Amerika, a bayananta a gangamin yaƙin neman zaɓe da take yi, to ɓatanci dai da sauƙi ga jinsin da ke nan cikin ƙasan Amurka. Bambancin ta kenan da shi tsohon shugaban ƙasa Donald Trump, yadda yake yana caccakan mutane, yana ɓatanci gare su. Kamar mutane, akwai wasu ƙabilu jinsin da ake cewa mutanen ƙasan Haiti, ya ce al'ummarsu suna sace karnukar mutane da mage suna cinyewa. Banda wannan, ya zo ya yi maganan cewa mutanen wato Latino, irin daga wanda suka fito daga Mexico, Guatemala da su Dominican Republic da Puerto Rico, ya ce dukkansu wato 'yan ta'adda ne, bayan 'yan ta'addanci ne, 'yan fyaɗe ne, masu fyaɗe ne, kuma su kamar wato masu sai da ƙwayoyin magunguna ne da maye da sauransu. Banda wannan ma, yadda ya lalata rawan shi da tsalle, mutanen da suke goyon bayan shi Latino da yawa, sai ya zo a cikin kamfen ɗin shi, wani daga cikin magoya bayansa ya tashi ya maganan cewa wai su Latino suna zaune ne a wani tsibirin dagwalon ƙazanta da sauransu, garbage. To wannan ya jawo cece kuce da yawa. Banda wannan, makarraban da ke cikin su ainihin jam'iyyar Republican, manya-manyan sojoji da suka yi ritaya, kowa ya nuna cewa Donald Trump ba mutumin da za a yi ma'amalan cewa an tsaye da shi an zaɓe shi ba ne. Hatta mataimakin shugaban ƙasa na da, Dick Cheney,
Malam Garba.
Ɗaya sun nuna cewa bai cancanci a zaɓe shi wannan zaɓe ba.
To Malam Garba, ka yi wa masu kallon mu ƙarin bayani game da ƙuri'un Electoral College, wato ƙuri'un gundumomi jihohi.
To wannan a yanzu maganan da ake dambarwar da ake ciki ma kenan, ana ganin cewa popular vote ta yi zarra akan shi Donald Trump, cewa ita za ta cinye popular vote, domin har Hillary Clinton ta yi magana da aka tambaye ta cewa tana ganin Kamala Harris za ta ci, ta ce eh, za ta cinye popular vote. To inda gizo ke sakan shi, wannan electoral vote da kika yi magana, Zara, wato abin da yake faruwa shine yawan ƙuri'u da mutum ya ci da kuma jihar da ka ci, to za a zo a kaɗa a yi zaɓe, wanda shine lokacin da aka zo wancan karo za a ƙirga cewa Joe Biden ya cinye wannan Electoral College. Donald Trump ya ce bai yadda ba, ya haɗa wato 'yan bangan shi wanda suke cewa Proud Boys, suka zo suka yi ta'addanci, suka yi zanga-zanga, suka yi abin da suka yi. To wannan Electoral College ɗin yana da mahimmanci sosai a nan America. Idan ka cinye ma popular vote, baka cinye wa'annan jihohi masu yawan ƙuri'u ba, kamar su California, su Ohio, su Pennsylvania da su da dai sauransu. In baka ci wa'annan Electoral College ɗin ba, to ko da kana da popular vote, ba za ka iya samun wani tagomashin cewa ka ci zaɓen ba.
Garba, muna godiya ƙwarai da aka sami sukunin kasancewa tare da mu.
To madalla.